أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wanda yau muna 17 ko? Ana kallo? Nawa aka ce ne? 18. Yau wato ana nan dai, to muna 18 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446 ko? Wanda yau ita ce ranar 20 ko 21? Yawwa, 21 ga watan albashi ko? Watan goma, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Rijalun Haular Rasul. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, muna nan kan tarihin wannan babban sahabi Sa'adu ibn Mu'az. Haka ne ko? Sa'ad ibn Mu'az, wanda shi wannan sahabi ba matsala. Wannan sahabi da ake kiransa Sa'adu ibn Mu'az, a baya mun je tirka-tirka da aka yi da shi kafin ma ya yadda ya karɓi addinin musulunci, sai da aka sha fama da shi ko? Yanzu Allah ya taimake mu ya musulunta. Akwai mutanen da za ka ga ana ta tirka-tirka da su akan wata fahimta. A yi haƙuri a ci gaba, idan Allah ya sa suka gane sai su yi amfani fiye da yadda baka zato. Ana ganewa ko? Idan aka bi a hankali suka gane, kar a ce a'a ai wane ba zai gane ba, ba mai iya tabbatar da wannan sai Allah. To shi Sa'adu dan Mu'az mun ji yadda aka yi tirka-tirka da shi da kuma yadda Allah ya azurta shi da addinin musulunci. Za mu tashi wa fi ghazwati Uhud. Haka ne? To zuga shi nan an gamo yaƙin Badar, yau an zo yaƙin me? Yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhud. To a lokacin da za a yi yaƙin Uhudu ne, wa inda ma tashattata almuslimuna tahta waqa'il mubaghata ad-dahima allati faja'ahum biha jaysh al-mushrikeen. A yaƙin Uhud ne, a lokacin da musulmi suka tarwatse, musulmi suka yi me? Suka tarwatse, suka watse, kowa ya kama hanyarsa. Shine tashattata almuslimuna. Babu abin da ya haifar wa musulmi da irin wannan watsewa da ainihin tarwatsewa face tsananin mubagata, tsananin afke da aka samu daga makiya, wanda afke ne addahima na dubara. Ba sai an kawo ma labarin yadda yaƙin ya kasance ba.
Babban abin da ya karya wannan yaƙi shine saɓawa manzon Allah. Kuma magana ta gaskiya, ko yau ko gobe ko ma da wani lokaci, wallahi ya jama'a, matuƙar al'umma za ta ɗauki saɓawa annabi da gangan, to duk abin da za ta yi ba za ta yi nasara ba. Ko mai ta sa gaba, ko da ko tana ganin kamar za ta kai, wallahi ba za ta kai ba. Ana ganewa? In dai al'umma ba wani, in dai ana ji shi ke. In dai al'umma za ta riƙi aƙida ko ra'ayi na saɓawa annabi a cikin sallah ne, a zamantakewa ne, in aka ce ga yadda annabi ya yi, kowa ya aje ra'ayinsa a bi na annabi. Masana suna cewa da ukulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadin. Ku yi watsi da kowace magana idan aka ce ga maganar annabi Muhammadu. Eh, fama aminu fi qaumi kamu gamiri. Wanda yake zaune lafiya a gida ba ɗaya yake da wanda ya kutsa cikin rikici ba. Babu rikicin da zai fi maka irin a ce ka faɗa sabawa annabi. Waɗannan mutane da suka tarwatse, babu abin da ya tarwatsa su sai sabawa umarnin annabi Muhammad. Don haka jama'a mu kiyaye amfanin karatun tarihi don ka ɗauki ibar. Ka ɗauki me? Ibar. Menene lessons da ka koya a wannan tarihin? Ba kaɗai ka ji daɗin labari ka yi dariya ba, a'a, me darasin? Ko da makaranta ce aka ce an kawo muku wani ɗan labari a cikin littafin da kuke reading, ana so sai a ce wani darasi kuka yi, me kuka koya? To wannan shine amfanin tarihi, don mu koyi darasi. To ziga yaƙi, Usmanu ɗan Affan yana nan, Aliyu ɗan Abi Talib yana nan, Umar ɗan Khattabi yana nan, Abubakar Siddiqu yana nan, manyan sahabbai suna nan, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaƙin, amma Allah ya cire hannunsa a ciki gaba ɗaya, kafirai suka samu dama aka tarwatsa su. Shine yaƙin da ake ganin ba a taɓa mummunan yaƙi irinsa wanda aka ji wa annabi rauni kamar irin wannan yaƙin. Saboda wasu mutane annabi ya ce ku tsaya a nan, sun ƙi tsayawa. Idan annabi ya ce mu tsaya a nan, ba hira ba ce, ba hira ba ce. Ana so in ya ce ku tsaya, ku yi mai, ku tsaya. In ya ce ku tafi, ku yi mai, ku tafi. Ni ban ga wani abun wahala ba a wurin yi wa annabi biyayya. Ba wahala. Domin Allah ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani cewa duk wani abun da zai samu wahala annabi baya son shi. Ashe idan annabi ya ce ka yi kaza shine sauƙin, in ya ce ka bar kaza kuma shine mai, shine sauƙin. To don haka mu yi ƙoƙari mu saba da yi wa annabi biyayya. Allah ka ba mu ikon yi wa manzanka biyayya. To a wannan yaƙi da aka ainihin tarwatsa musulmi a ƙarƙashin wani irin mubagata, wani afke na dubara, allati faja'ahum biha jayshul mushrikeen, wanda wato rundunar kafirai ta faɗa wa musulmi. Lam takun al'ainu litukhti'a makana Sa'ad ibn Mu'adh. Amma duk da haka ido bai rasa gano inda Sa'adu dan Mu'azu yake ba. Ana ganewa? A ce dawa an je farauta, dawa ta ɓaci, kowa ya watse sai wane da wane, ko ba haka ba? Kowa ya tarwatse sai wane da wane. To Sa'adu dan Mu'az yana cikin waɗanda Allah ya taimake su ba su tarwatse din ba, amma fa an watse. Gawa da aka yi ta sahabbai sama da gawa 70, sama da gawa 70. Lamarin ba wasa ba, kuma ga annabi yana kallo. Musiba ce. To a haka ne laqad sammara qadamaihi fil ardi bi jiwari rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko Sa'adu dan Mu'az ya kafe ƙawahuwansa a kusa da manzon Allah, yana nan tare da annabi. Duk abin da zai samu annabi ba zai same shi ba sai in ya fara samunsa. Ana ganewa? Yana nan tare da annabi. Yazudu anhu wa yudafi'u fi istibsalin.
Yana kare manzon Allah, yana ba da kariya cikin gwarzantaka. Huwa lahu ahlun wa bihi jadirun. Wannan jarumtaka wanda Sa'adu ya dace da ita, kuma shi ya cancanta ya zama gwarzo, shugaba ne, ko ba haka ba? Jagora ne. Sannan kuma su ne masu masaukin manzan Allah. Muna ganewa? Annabi ya zo garinsu, sun sauke shi. A ce an je yaƙi sun bari an taɓa shi, ai akwai kunya ko? Don haka ya tsaya, al'umma ta watse, amma yana nan jikin manzan Allah. Bijiwari rasulillahi, yana nan kusa da manzan Allah. Ya tsaya ana ta yi, ana ɗauki ba daɗi. Waja'at ghazwatul khandaq. Yanzu wannan yaƙi ya wuce, gaba a yaƙin khandaq, an tafi wani yaƙin, shekaru sun ƙara gaba. Litatajalla rujulata sa'adin wa butulatihi tajalliyan bahiran wa majidan. A wannan yaƙi da ake kiransa yaƙin khandaq, a nan ne rujulatu sa'ad, mazantaka irin na Sa'adu za ta bayyana, wa butulatihi, da gwarzantakarsa, tajalliyan bahiran, wani irin bayyana mai hasken gaske, sannan wa majidan, wani irin bayyana mai girman gaske. Idan Allah yana so ya gwada kai wane ne, sai ya kawo wani abu ya faru, sai a gane kai wane ne. Ana ganewa? Larabawa suna cewa man qala ana falaysa huwa, wanda ya ce ni ne kaza to ba shi din ba ne, ko ba haka ba? Ya bari wani abu zai taso. Idan misali ganin kanka kake mai ƙoƙarin taimako na addini ko wani abu, bari aiki ya taso mu ga me za ka yi. Idan gwarzantaka kake ji, bari aiki ya taso a ji me za ka yi. Ana ganewa? Yanzu da muke magana da kai, akwai garuruwan da 'yan bindiga, 'yan bandit sun daina zuwa, sun daina zuwa. Kun san dalili? 'Yan garin sun gane cewa gwamnati ba abin da za ta yi musu da ya wuce ƙarya, ko ba haka ba? Da yaudara. Ba ka kulla kanka a gidan gwamnati ka bar mutane ana kashe su, ka ce kuma in ka je lahira Allah ba zai tsoma ka wuta ba. Ka ci amana. Shi yasa da almajirin annabi zai shugabanci, annabi ya dafa shi ya ce kana da rauni, kar ka yi, kada ka kuskura. Ya ce la ta'amuranna ala ne, kada ka yadda mutum biyu su naɗa ka kai ne shugabansu. Mun karanta da ku nan. Kada ka yadda. Annabi ya hana shi saboda ya zauna mai lafiya. Idan aka je lahira an zub da jinin dabba ƙarƙashin mulkinka, malam, in ba Allah ya ƙwace ka ba da wuya ka tsallake, bare ɗan adam. Don haka mai mulki ya gaya wa kansa gaskiya. Za a ji labari masu mulki a Najeriya sun fidda kuɗi masu yawa za a siyo makamai, sai ka rasa ɗan aiken makamin ne bai je wajen ba, koko makamin ne bai iso ba, koko cinikin ne ba a yi ba, amma dai ba makamin don ba tsaron, ba tsaron. Al'umma tana fama. Sai ka je ka ga yadda al'umma muke hijira a arewa, ka je ka ga ƙauye mai dubun dubatan mutane ya koma kango, ba kowa, mutanen garin sun watse saboda tsoron ana iya kawo musu hari ko da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare, sun bar garin. To akwai wasu waɗanda su sun gane ba wai barin gari ba ne mafita, a'a, sun ɗau mataki. Ai waɗanda ke ta'addancin nan ba izini aka ba su ba suka sai makami, ko ina ga ba izini aka ba su ba, su ma mutanen garin sai suka sai makamin. Idan waɗancan suka fito, su ma mutanen gari sai su fito. Mai rabon ganin baɗi, ko ana ha maza ha mata, sai ya yi mai sai ya gani. Yanzu akwai garuruwan da 'yan bindiga suna ji suna gani za su wuce garin, domin dai kaska da haushin kifi za ta mutu. A to ya ta iya? Eh? Ko ba haka ba? Suna ji suna gani.
Suna ji suna gani sai su wuce garin. Ashe wargi wuri ya samu. Ko ba haka ba? Bai yiwa a ce a gari akwai ƙato sama da ƙato 500, sama da ƙato 1000, wasu tsirarin mutane su zo su hana ku zaman lafiya. Ai mutuwa ɗaya ce. Ko ba haka ba? Wani ya taɓa ce mu wai kuna zuga mutane su yi faɗa a to wanda aka ce ya kare kanshi ya kake so yi? Kai da baka zuga su faɗa yadda kake so yi, ki kwanta a kashe shi. Idan kana cewa mutane su yi hijira, wani yana da gida, garin da zai je bai da gida, bai da wurin zama, bai da aiki, bai da sana'a. Don haka waɗanda suka ɗau mataki, suka nemi makami, suka kare kansu sun kyauta, domin ba adami ya kare su. Abin da yake mun bakin ciki har gobe, kuma wallahi ban da yana faɗin wannan, na rasa gane wai a Najeriya mu ba 'yan ƙasa ba ne? A ce iya yankinmu ne kaɗai ake wannan abu? Akwai al'ummar da za ta yadda yankin Yarbawa ko yankin Inyamurai ko yankin South South su yadda ana kashe musu rana a kashe mutum 100, gobe a kashe mutum 50, bai hana jibi a kashe 70? Akwai al'ummar da za ta karɓi wannan in ban da arewa? Eh? Wai a ce musu ana ƙoƙari, ƙoƙarin me ake? Ƙoƙari ba ƙoƙari muke so a yi ba. Idan ba sojojin a ɗauke su aiki, in ba 'yan sanda a ɗauke su aiki, in ba makami a nema, a bar komi. Ba mu son titi, ba mu son ruwa, ba mu son dam. Abinda muke so mu zauna lafiya, mu za mu yi noma da kanmu. Ko ba haka ba? Mu zauna lafiya. Bai yiwa a ce yankin gabas da kudu maso gabas na zaune lafiya, kudu maso kudu na zaune lafiya, kudu maso yamma na zaune lafiya, amma mu ba mu zaune lafiya. Kai malam, akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. Wannan abin da ka gani, inna ma huwa amrun buyyita bilaili wa nufiza binahar, abu ne da aka kitsa shi cikin dare. Yasa kullum muke roƙon Allah, ya Allah, kar ka sa kuɗin da za mu samu a duniya ko abinci ya zama akwai jinin wani a ciki. Allah ka tsare mu da wannan. Allah kada ka sa mu je lahira da jinin wani a wuyanmu, ko da dabba ce. Kuma lahira ba nesa ba ne, ba dai ka shekara 50 ba, malam ka kusa tafiya ta yi tafiya. Eh, ƙara sa ya rage maka, ka gama tara kuɗin, ka ci kuɗin al'umma. Mu je zuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗanda suka ɗau matakin fito na fito ɗin sun ƙwaci kansu ne, kuma wannan shine kaɗai mafita. To kaji, ha, sai mutum ya tsaya a kashe shi yana kallo, imani ne? Allah ka ba mu mafita, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ba za mu gushe ba muna addu'a ko muna cewa a ɗau mataki, a yi saboda Allah, a kuma sa tsoron Allah, a sani magana ake na jinin al'umma. Yau ka ji an ce an kashe mutum kaza, yau gobe an kashe mutum kaza. Mu dai ba mu da aiki kullum sai mutuwa a yankin mu, kuma da ba haka muke ba. Allah ka ba mu iko mu gyara akan wannan, don matsala ce inna kullum fiha. To don haka nan yana nan aka zo yaƙin Khandaq, a nan ne za a gane wai wane ne Sa'adu ɗan Mu'azu, a nan ne za a gane jarumtakarsa. Wa ghazwatul Khandaq hadhihi, wannan faɗan Khandaq, ayatun bayyinatun alal mukayadatil marira al-ghadira allati kana al-muslimuna yutaraduna biha fi ghairi hawada. Wannan yaƙin Khandaq wata aya ce, wani dalili ne bayyananne da ke gwada tsananin ƙulla sharri mai ɗaci, almukayada, makida, iya ƙulla sharri, algadira, na ha'inci, wanda musulmi suka kasance yutaraduna biha, ake bibiyan su da ita, fi gairi hawada, wato babu gazawa ko da yaushe.
Wani karatun ban san ko sai an mana bayani za mu gane. Wasu mutane kuna zaune lafiya za su cinno muku sharri a yankinku kala-kala. Idan kun fita daga wani sharrin sai a cinno muku wani. Kwanan baya arewa kaɗai ake boko mai Boko Haram. Boko Haram na ƙarewa sai bandit ya ce me? Sai bandit ya ce gani. Bai yiwuwa a ce ana ƙullo muku wani abu ba ku ganewa. Da an kama mace ƙulle da bullet ta ɗauka daga Filato za ta kai Katsina ko za ta kai Zamfara, ba haka ake kama su ba? Me yasa daga Filato? Me yasa daga Benue? Bai yiwuwa a ce kuna da dattawa, kuna da malamai, kuna da shugabanni, kuna da sarakuna, kuna da 'yan siyasa, kuna da jami'an tsaro, amma yankin kuna ci da wuta, a rasa yadda za a yi a zo a zauna a ga yadda za a bullo wa matsalar. Kowa yana ganin laifin kowa. Ba haka muke ba? Eh, wane ku ne, kai ma kana cewa ku ne, wancan ma yana cewa ku ne. Jama'a muna fahimta? Dole a ɗau kyakkyawan mataki. Dattawa su nuna dattawa ne su, ba irin mutanen da ba mu da su. A majalisa mu muka fi yawa, a gwamnoni mu muka fi yawa, kai ko ina mu muka fi yawa. Amma matsala gidanmu na ci da wuta, a rasa zuwa a yi maganin abin. Da ya faru? Ka duba wannan magana, faɗan Khandaq ba faɗa ba ne na haka nan, a'a, yana daga cikin wata aya, wata alama ce na tsananin sharri da ake ƙullawa domin ha'intar musulmi, wanda ake bibiyan musulmi da shi ba dare ba rana. To kaji, eh, sannan min khusumin, wato daga abokan fada, la ya'rifuna fi khusumatihim adalan wala dhimma. Waɗannan abokan fada to dai ba su san ragowa ba, ba su san mutunci ba. Ka san ko da abokin fada ai kala kala ne. Akwai abokin fada mai ragowa da ɗan mutunci mutunci, akwai abokin faɗan da baya da ragowa baya da mutunci. Yanzu ka duba abin da ake yi wa Falastinawa. Kai ka san kisa ne, katulu ibada ne. Kisan da ake wa Falastinawa duniya tana kallo, ana yin sa ne a matsayin katulu ibada. Kisa ne na ƙare dangi. So ake irin Falastinun ya ƙare, duniya tana kallo. Wata al'ummar da take existing tana nan shekara dubun dubata, yau so ake ta ƙare gaba ɗaya. Akwai ɗan jaridar da aka kashe shi, aka kashe babansa, aka kashe mamansa, aka kashe matarsa, aka kashe 'ya'yansa, shi ma aka kashe shi. Ba wanda ya rage a dangin. Akwai families da an wuce da labarinsu a Gaza. Kuma wallahi na sha faɗin wannan, kaga mutanen Gaza idan za a shekara 1000 ana yaƙi da su da Isra'ila, wallahi yaƙin bai ƙarewa. Sai dai idan mutum na ƙarshe ya ƙare. Mayaƙa ne, jarumai ne. Idan an kashe wani cikin jagororin Falastinawa, to wani zai ɗauki jagorancin yau ya fara. Yawa, duk wanda ka ji yana zagin Falasɗina wannan, wallahi munafiki ne, wallahi azzalumi ne, kuma bai san ciwon kansa ba. Mu musulmi, Baitul Maqdis qadiyya mu ci. A ƙwarai kuwa, Alƙur'ani ne fa ya ba mu. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Masallacin Qudus namu ne, alqudus lana, Qudus namu ne. Wallahi ƙasashen musulmi da dama sun ji kunya, hada Saudiya. A to Saudiya ta laifi ba faɗa? A'a, Saudiya ita ce musulunci, musulunci na Allah ne. Hada shugabannin Saudiya sanya idanu ana kisan Falastinawa, ana kisa a Gaza. Wannan kuskure ne da ƙasashen Larabawa suka faɗa ciki, kuskure babba. Ku sanya idanu ƙasar Misira Balarabe sama da miliyan 100, sama da miliyan 100, kuna kallo 'yan tsiraru ba su kai miliyan 10 ba suna kashe 'yan uwanku. Jordan, Syria, Lebanon, ga kunan kewaye da su. Kai malam, ni fa in akwai abu a hannuna wanda zan jefa kowa ya mutu, wallahi zan jefa ya tashi alƙiyama. Wallahi al'azim, akan waɗannan mutanen kowa ya tafi lahira. Shi yasa Allah yana da hikima, akwai mutanen da bai ba su dama a hannu. Ai magana ake ta mutuwa ko? Zan ce ya ku Larabawa, ku zo mu yi kifa ɗaya kwala, mu yi kukan kura a faɗa ma Yahuda wannan ko mu ko su, kafin dai su kashe sama da mutum miliyan 300 da ke kewaye da su, ina ganin su ma sun ƙare. Ko ba haka ba? Ba Amerika za ta taimako musu ba, kafin ta zo mun gama da su kafin safe zuwa dare. Gaba ɗaya a mutu. To amma ina ba zuciya, Larabawa sun wuce. Da aka yi Larabawa masu zuciya, amma yanzu sun wuce, sai masu dukiya suka rage, ba zuciya. Da dai an yi, haba jama'a, a kashe yaro, mace da ciki, jarirai, an kashe yaro a Gaza sama da yaro 40,000, sama da yaro ƙarami 40,000. Me suka yi? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Iyakarta kenan kawai. Iyayya ce ta addini. Akwai wanda yake maƙiyi ne da baya maka ragowa, baya ɗaga ma ƙafa, in ya samu damarka sai ya ga ƙarshen ka, musamman ba Yahude, musamman ba Yahude. To kaji, eh, haka suke, kuma ba za su bari ba. Yawwa, don haka muna roƙon Allah ta'ala duk wanda suka rasa ransu shuhada'u a Gaza, Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya kawo musu taimako. Ai in kana cewa Allah ya ji kansu, kai ma za a neme ka. To ina za a neme mu? Ko lahira aka neme mu, ai mun cancanta. Malam, haba malam, ka rayu a duniya sama da shekara 40, ka haihu, to me ba kai ba? Me kake jira dama? Sai ka faɗa abin da kake jira, ka faɗa abin da wanda baka samu in ka tsaya za ka same shi. Wai za a neme ka. To a neme ka, a yi maka abin da za a yi maka. Mutane tsoro ya kama su kamar 'yan mata. Eh? Wani fa kadangare zai gani ya gana haka yadda ka san budurwa. Kadangare fa ka gana haka yadda ka san wata 'yan mata. Haba jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. Mu muna tare da Falasɗinawa 100% da zuciyarmu da lokacinmu. Wallahi da hanyar da za a bi mu taimaka musu a wannan yaƙin, wallahi sai mun je mun taimaka musu. Domin Allah ne ya ba da umarni ya ce wa inistansarukum fid dini, idan ƴan uwanku musulmi suka nemi taimakonku akan wannan addinin ake yaƙar su, Allah ya ce fa alaikumun nasru. Allah ya ce wajibi ne ku taimaka musu da dukiya, da lokaci, da sojoji, da duk abin da za ku iya. Babu ɓoyewa cewa muna tare da Falastinawa. Me yasa? Saboda la ilaha illallah ta haɗa mu, Muhammadur Rasulullah ya haɗa mu, addini ya me ya haɗa mu, inna dina inda Allahi. To mu shi muke yi yayi. Ka ji abin da ya haɗa mu da su. Kuma mun san cewa su ke da gaskiya, garinsu ne aka zo aka ƙwace, ko ba aka ba? 1942 ko 1943 aka turo Yahudawan nan. Kai da ka kalli ba Yahude a ainihin abin nan da ake cewa Gabas ta Tsakiya, ka san ba Yahude nan ba wurinsa ba ne. Kuma ka je ka duba map tun na 1945 da 1947 da 1967, duk shekara suna cinye garinsu. Yau ya koma ba su da komi sai ɗan kaɗan. Gaba ɗaya wannan Gaza gaba ɗaya fa ba ta wuce 46 kilometers ba, gaba ɗayanta. Gaba ɗaya Gaza bai wuce kilomita 40 ba, iya tsawon garin kenan. Faɗinta kuma bai wuce kilomita 21 ba. Shi yasa suke kiran Gaza open prison. Sama da mutum miliyan 4 ke rayuwa ciki. Iya kilomita 40 an matse su, an matse su. Wai don Allah, idan mutanen Gaza da Hamas da Fatah da waye ma in ba su yaƙi ba, me kace so su yi? Ka faɗa abin da za su yi. Ai da sai ka bar garinka ka ba su garinku.
Wai mutane ana zaluntar su kuma wasu na zagin su. Akwai hankali cikin wannan? Wasu na tsokano faɗa. Ba tsokana faɗa, su a tsokane suke, an riga an tsokane su. A matsa suke fiye da yadda ba ka tsammani. Ba ka iya fita daga ƙasar ku ka tashi a jirgin sama. Ba su iya tashi a jirgin sama daga ƙasar su. Sai dai su je Misira su tashi. Abubuwa da yawa ba su iya yi. Kawai kamar 'yan bursuna haka suke. Ban taɓa ganin waɗanda aka ƙuntatawa ba a duniya irin mutanen Gaza. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu taimakon gaggawa. Mu abin da za mu iya mu musu addu'a, kuma mu faɗa muna tare da su. Kuma ba mu kaɗai ba, hada wasu kiristoci masu kyakkyawar zuciya. Ko ba haka ba? A majalisa da Netanyahu, maƙiyin Allah la'anatullahi alaihi, Netanyahu, Allah ta'ala ya la'ance shi, Allah ya wulaƙanta shi na duniya, kuma Allah ya wulaƙanta shi filin alƙiyama. Wai ya zo majalisar ɗinkin duniya zai yi jawabi. Mutane suka watse suka ba shi guri, ‘yan kaɗan ne suka zauna, duk aka watse aka kunyata shi. Duniya kanta ta ce kai, in dai kana da wani abu na zamiri a zuciyarka, kana da humanity, tashi ka bashi guri. Kawai ƙasashe suka tashi suka ta bashi guri, suka ta bashi guri, ‘yan kaɗan suka saurare shi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa mai azzalumi ne kai. Haba jama'a, al'umma ce fa. Ka duba ɗan shekara 60, wani dattijo shekara 67 ne ko 60, ya ce nan wurin aka haife ni, ban san ko ina ba, ina jiran mutuwa ne kawai, amma ba zan bar wurin nan ba. Sai dai a zo da katafila ne da wane ne a rushe gidajensu. Kai jama'a, ana zalunci a duniya. Sai maƙiya Allah su fito, mun yi tir da abin da ake a ƙarya kake, ba kai tir ba. Kana da abin da za ka yi fiye da tir, ya kamata ka yi shi. Waɗannan mutanen bala'i ne, shi yasa in baka san ba Yahude ba, mallam ka je karanta Qur'ani, ka karanta hadisin manzon Allah, ka san waye ba Yahude. Ko kiyayya kuke yi da ba Yahude, kiyayya ce ta ba mutunci. To kaji Allah ya kawo musu mafita. To irin wannan yanayi a samu ainihin waɗanda suka yi wa annabi tarko na irin wannan yaƙi, wasu abokan faɗa ne, la ya'rifuna fi khusumatihim adalan wala zimma, ba su san wani abu ba na ragowa, ba su san wani abu ba na ainihin kawaici ko mutunci. Wa fi ma rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi ya hayana bil Madinati fi salami. A lokacin da ake shirya yaƙin nan fa, annabi yana zaune a Madina cikin aminci da shi da sahabbansa. Baya nufin kowa da sharri, baya nufin kowa da faɗa. Abinda annabi yake shine yana koya wa sahabbansa waye Allah, menene musulunci. Haka annabi yake, ba ruwan shi, bai nemi faɗan kowa ba, yana zaune lafiya. Shi yasa in baka san abu ba ka je ka yi bincike. Wai annabi ya yaɗa musulunci da takobi? A'a, mafi yawan faɗan da aka yi mu aka tsokana, da aka yi faɗan sai Allah ya ba mu nasara. Ana ganewa? Ka je ka duba jihadin ɗan Fodiyo, ba zuwa ya yaƙe su ba. Idan ya fara koyarwa nan sai a korai, in ya koma can ya tsuguna sai a korai, in ya koma can ya tsuguna sai a korai. Sai daga ƙarshe suka ce kai, mutanen nan maza ne, mu ma menene? Maza ne. To kaji yanda abin ya fara. In baka san gari ba, yawwa, ka je ka yi bincike. Akwai mutumin da duk haƙurinka sai ya ƙure ka, duk haƙurinka sai ya kai ka ƙarshe, saboda zalunci. Annabi yana zaune lafiya a garin Madina da shi da sahabbansa, ba sa damun kowa, ba sa taɓa kowa. Abinda kawai annabi yake shine karantar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi yana karantar da addini cikin aminci. Ya abuduna rabbahum, suna bautar ubangijinsu. Wa yatarabawna bi ta'atihi, suna neman yarda Allah ta hanyar yi wa Allah da'a. Wa yarjuna an takuffa quraishin an igharatiha wa hurubiha. Iya abin da musulmi ke buƙata, Quraishawa su daina kawo musu hare-hare, su daina kawo musu yaƙi. Ana ganewa? Idan fa aka kawo maka yaƙi, Kare kanka dole ne idan aka kawo maka yaƙi. Akwai mutumin da har gida zai iske kai ya faɗa da kai. Eh? Ka duba Najeriya nan. Najeriya na zaune lafiya ne saboda musulmai. Abinda ake musu a wasu wurare, inda su ma za su maimaita a inda suke da ƙarfi, ƙasar ba ta zama lafiya. Ana ganewa? Ba ta zama lafiya. Wasu muna zaune da su a Najeriya, baka isa kai gida a garinsu ba. Baka isa ba, ba a saida maka fili. Baka isa ka mallaki gida ba, bare rumfar kasuwa. Ka je ka duba university da ke ƙasar Inyamurai, lecturer nawa ne ɗan arewa? A daidai ina yake zama da wani mukami? Amma su ka je ka duba Zaria, ka duba Katsina, ka duba Kano, ko ina su ne. Ashe wanda ke gwada maka mu ne masu son me? Zaman lafiya. Wannan ita ce gaskiya, ko mutum yana so ko baya so, gaskiya guda ɗaya ce. Mu ne za ka zo wurinmu ka sai gona, ka yi noma, ka yi girbi, ka kwashe abincin ka kai garinku, ba ruwanmu da kai. Saboda mun san cewa Allah ke badawa, shi ya baka. Ko ba haka ba? Yanzu ka je jihar Kebbi, ka je jihar Kano, ka je jihar Katsina, ka ga yanda 'yan kudu ke zuwa su sai fili, su yi noma, su kwashe abinci, su yankin su da shi. Ina ruwanmu da su? Ka duba inda suka yi gine-gine a Kano, ina ruwanmu da su? Ka duba nan Abuja, akwai inda ma zai ka ɗauka nasu ne. Abuja ba arewa ba ce? Ba nan nake gaya muku ba, wasu 'yan renin wayau, wasu inyamurai 'yan renin wayau, wani mai irin masu wulbaran nan ɗan arewa, fitsari ya kama shi, ya ɗan shiga daga bayan ciyawa yana fitsari. Wai ta bayan shagunansu ne, ya zo yana musu fitsari a bayan shago. Da haka sun kama shi, gaga gaga sai ya biya 50,000. Daga baya aka dawo sai ya bada 20,000. Aka yi juyin duniya, mutumin nan ba zai tafi ba sai ya biya 20,000. Ya musu fitsari, zai biya su 20,000 saboda reni. Sai da aka samu, shi yasa naka naka ne. Akwai waɗanda suke 'yan ƙasa wuraren Zubaɗin nan, akwai yaran wurin wanda su 'yan ƙasa ne, nan ne asalin garinsu. To ɗaya daga cikin 'yan ƙasa sai ya zo tambaye shi, ce nan garinku ne? Ka ji inda matsalar ta mutu, ba wai dan Allah bane ya kashe matsalar, a'a, nan garinku ne? Ya kunduma mai zagi, ba sai na maimaita zagin ba. Ya kunduma mai zagi, ya ce mutumin ɗauki wulbaron ka ka tafi. Wannan mutum shi ya ƙwaci wannan mai baro, da sai sun karɓi 20,000 nan. Saboda renin wayau, ya tsallako daga garinsu ya zo arewa yana karɓar kuɗi dan an yi fitsari. Ka je garinsu ka gani. Kai injiniya ne, a baka gini a Enugu, ka biya kuɗin elders, ka biya kuɗin youth, ka biya kuɗin mata, ka biya kuɗin 'yan iskan gari, ka biya duk, sai ka biya. Duk wanda yake injiniya nan ya taɓa aiki a kudu zai gaya maka wannan. Sai ka biya. Akwai mutanen da su suke son zaman lafiya. Duk wanda yake maganar zaman lafiya a Najeriya, Najeriya na zaune lafiya ne dalilin 'yan arewa musulmai. Idan da suna mai da biki, suna yin abin da ake musu, kuma wannan abin da ake yi gwamnati bata sani ba, ƙarya gwamnati ke yi, ta sani, lalacewa ne. A to ba za mu faɗa muku gaskiya ba, ya za ku yi da mu? Ba a yi ne. Mutum ne injiniya ne, aka kira shi aka ba shi gini, zai gina primary school ko secondary school na gwamnati. Ya je da kayan aiki, su ce ya kwashe kayan shi tafi. In ya ɗauko kayan aiki a mota, su tare ba su kuɗi. Zai fara aiki, wasu mutane su zo youth, ka ɗauki miliyoyin kuɗi ba, dubban kuɗi ba, ka ba su. Wasu su zo a ce sai ka ba da na elder, ka ba da na elder, a ce sai ka ba da na chief, ka ba da, a ce sai ka ba da. Haka za su yi ta ƙwaƙwalarka. Yanzu don Allah, kana Katsina, a turo injiniya Inyamuri, ko hawa 10 zai gina, ina ruwanka da shi? Iyakarka da shi kai mushi diga ya biya ka, kai mushi leburanci yayi mai ya biya ka. Kai in kaga za a cuce shi ma ba za ka bari ba. Ba haka muke ba? Su waye masu son zaman lafiya? Mu ne, mu ne. Ina mamakin masu turanci daga arewa, ana zagin arewa, ana mana ƙarya da sharri. Turanci a bakin ku kamar ya kashe ku, amma kun kasa taimakon addini. Haka ya zama turancin banza wallahi.
In dai baka kare addininka da turancinka, ina amfaninsa? Su fito su faɗa, ku fito ku faɗa, duniya suke gaya mawa. Marginalization yi kaza kaza ne, ƙarya ne wallahi. Bai yiwuwa za a raba tirela abinci a ba kowace jiha tirela uku, Kano 44 local government tirela uku, Bayelsa local government takwas, shi ma tirela uku. Kai, tilka idan qismatun diza. Ko ba gaba? So nawa aka ninka su? Katsina local government 33, a ce an ba su tirela uku, masu local government takwas su ma ba su tirela uku. Akwai adalci? Ashe mu ake zalunta. A ce za a ɗauki abin nan police college za a yi ɗauka, Katsina mutum 15, Bayelsa mutum 15, Kano mutum 15, ko ba haka ba? Abin nan Delta mutum 15. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba. Ya kamata masu jin turanci su fito su yi magana. Akwai equality, akwai justice. Akwai gurin da in kai applying equality, zalunci za ka yi. In ka ce equality za ka yi, zalunci za ka yi. Ɗan kaɗan shekara 10 da ɗan kaɗan shekara 2, yadi ɗaya za ka ɗinka musu? Idan ka ce tun da duka ‘ya'yana ne, kai yadi ɗaya, ko kai yadi uku, kai ma yadi uku, jaririn nan yadi uku bai masa yawa ba, wancan uku bai masa kaɗan ba. Kana applying equality ne. Nan abin da ake so ka yi justice, adalci, ka ba wancan yadi huɗu da ya zama ƙaton namiji, wannan ka ba shi yadi ɗaya, shi ne adalci. Amma ƙasar nan ba haka ake yi ba. Wai ma faɗan da ake sai a ce wai a'a, in kana faɗa kana tada ƙayar baya. A'a, alluran baya, wai ƙayar baya. Wannan ba ƙayar baya ba ne, allurar baya ce. Tunda zalunci ake yi, aka ce ana zalunci, shi kuma zalunci Allah baya bari. Ba haka ya kamata ba. A zauna ƙasar nan, idan ƙasar ba za ta tafi tare ba, a raba. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ya ce babu wata rai a bayan ƙasa face abincinta na wurin Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Idan an ce a raba, shirye muke a raba. Yawwa, idan suka zo siyan akuya, mu saida musu yadda muke so. In mun je siyan kwakwan manja, su saida mana yadda suke so, ba mutunci a ba shi wallahi. Ko ba haka ba? Ka riƙe kayan ka, riƙe nawa. In mun je siyan fetur ɗin su saida mana yadda suke so. Idan mun tarere namu, to in ba mu tarere namu ba, mu saya a gunsu. Su sai fata, su sai akuya, su sai abinci, su sai shanu. Kowa ya riƙe abin da Allah ya bashi. Ba a zauna lafiya ba? Zaman tare dole ne? Tun da kaga aure ma ana rabuwa, to me ba za a rabu ba? Eh, aure ma da aka taru aka kulla a ɗakin Allah, wata rana an rabu. Eh, ko ba haka ba? Idan aka buga aka buga ga akwai zalunci, sai a yi me? Abin da ake so mutanen mu kullo su gane, su tsaya kan abin da yake gaskiya, kuma kare gaskiya wajibi ne. ‘Yan bokonmu, musamman ‘yan boko, Allah ya saka da alkhairi, musamman ‘yan boko, wallahi wallahi kuna da rawar da za ku taka fiye da yadda kuke tsammani. Matasa nake magana, dattawa ‘yan boko ku yafe musu, sun yi nasu, Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara musu albarka. Amma ku matasa ‘yan boko, ku shiga kafafen duniya, ku yi rubuce-rubuce, ku watsa duniya cewa akwai majinan abin nan da ya kike cewa danniya a Najeriya, amma arewa aka danne. Mu ne muka fi yawan wanda ba sa zuwa makaranta, mu ne yankin mu ake kaza, kuma ku faɗi matsalar ku. Amma mutum ya cika surutu, sai a ce shi yake da gaskiya, domin dokin mai baki ya fi mai, ya fi gudu. Ba ku jin turanci ne ku? Me ya amfanin makarantar da kuka yi? Eh? Kai ni fa inda ba wa'azin nan nake ba, da ɗan gwagwarmaya ne wallahi. Wallahi ba yadda zan yadda a cuce yanki da ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Amma sai ga matasan mu shiru, ni za a baka, ni za a yi maka. Waɗanda suka yi gwagwarmaya suka ɗaukaka duniya, suka ɗaukaka garuruwansu, duk matasa ne, irin su wannan Mandela da sauransu. Mandela fa bai da lada a lahira, tunda ba musulmi ba ne, ko ba haka ba? Kai ko in kai naka akwai lada a lahira, matuƙar kai dan Allah. Amma ina, sai kawai mu zauna wasu mutane suna mana zuru-zuru.
Ka duba ka gani. Wallahi ba daidai ba ne yadda ake tafiya ƙasar nan, ya kamata a sake zama a duba. Amma mu ake ƙwara, amma an fi mu baki. Eh, ba mu zaune lafiya, ba abin da ke tafiya a arewa. Sai ka shigo arewa kaga talauci. Su kuma gwamnoninmu, kai Allah ya shirye ku gwamnoni. Hai gwamnoninmu malam ba su da kirki malam, illa yan kadan. A ce al'umma kuna cikin bakin talauci amma ba ku da tunani. Wani sai ya tafi daji ya kama yin express. Gwamnonin arewa, al'umma shi na cikin yunwa da talauci da rashin karatu da rashin sana'a, sai ya tafi daji yana express ko kuma ya gina musu gada. Eh, hawa wala. Wallahi ina gaya maka, gwamnan da ya yi gidan fiye wata ya fi gwamnan da ya gina gada. Wanda ya gidan fiye wata akalla an samu aikin yi. Wato in ka zo ka tadda matsala lokacin, ita matsalar za ka tunkara. Yanzu cikin yunwa muke, so muke a babu abinci mu farfado. Ba gada, to gada, hawa wala. Wato ina mamaki abu da ke faruwa, wai tunani ne babu. Eh, daga cikin gwamnoni fa akwai wanda ce zai run about. Jihar mutum nawa ba ke da mota a jihar? Ba jiha ba ce mai cunkoso. Abin da ke sa run about cunkoso da sauransu ko overhead bridge. Wai amma run about zai yi guda kaza. Don Allah ku riƙa neman masu idea su ba ku idea. Abin da ake buƙata a Sokoto ba lalle ba ne ana buƙatar shi a Kano. Ko ba haka ba? Bukatar jama'a kai ta zaka kalla, kai musu abin da ya dace. Amma ka zo kai ta yin abubuwa kawai babu kan gado. In an yi magana ku ce wani wai an abin nan ɗinku. Ni wannan abin damuna yake. Kullum so nake ma yi banza da su, amma da yake ban da haƙuri, wallahi ba na son zalunci ko kaɗan. Ina amfani haka? Muna so mu ma mu zama irin sauran duniya. Yanzu akwai wani matashi da ya fito ya iya yin wannan abun waya USB ɗin na waya da ake caji. Sai a jawo shi a ce kai taho, nawa kake buƙata buɗe kamfani mu baka yara ka koya musu. Ya fi ka randa ba, ga randa ba nan wurin. Don Allah da wannan mai yin abin cajin waya, nawa muke importing a duk shekara USB na cajin waya guda nawa muke importing? Idan ga yaron mu yana yi, don Allah za mu je waje ne ma? Jama'a ko kun gane matsalar? Mafi yawan abin da muke amfani da shi ba a ƙasar nan muna saya daga India da sauransu, local production ne. Ba wani babban kamfani ke yi ba, local production ne. Amma saboda mai inna umma, wato ƙasar tana supporting ka, ka yi abin amfani. Amma mu a arewa ba haka ba ne, noman ma ya gagara. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka duba mu ya Allah. Amma muna shan wahala. Kuma wahalan mu ba wai ka ba daga Allah ba ne. A'a, wahala ce da aka tsoma mutane da gangan. Akwai wahala daga Allah, babu, kowa ya san babu. Amma mu akwai. Idan wani ya ce maka ya kashe biliyan 70 ya yi wani abu, sai ka cire gilashi ka kalle da kyau, kila baka ji ba ne, ko ka cire wani abu a kunnenka. Kuma da gaskiya kashe biliyan 70. To haka yankin mu yake. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba za mu daina faɗi ba har Allah ya sa a gane. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka yana zaune lafiya, maƙiya ba su gushe ba suna ƙulla mai sharri can da can. Ana cikin wannan, idza fariqun min zu'ama'il yahud, to an zo gurin. Sai ga wani ɓangare na shugabannin Yahudawa yakhrujuna khilsatan, suna fita a ɓoye ila Makkata, suna tafiya Makka, muharridina Quraishan ala rasulillah, ana zugo Qurayshawa su yaƙi Annabi. Annabi yana zaune a Madina, akwai Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Ausu da Khazraj. Ausu da Khazraj su ne musulmi mutanen manzon Allah. Sai kuma muhajirai da suka yi hijira daga Makka suka biyo manzon Allah. Sauran kuma su ne Yahudawa. A garin Madinan fa su ma zuwa suka yi Madinan Yahudawa, ba 'yan gari ba ne.
Amma kafin wani shekara suke riƙe da almost 95% na arzikin Madina yana hannun Yahudawa. Amma duk da haka bai ishe su ba, saboda haɗama. Suke da dabino, suke da man dabino, suke da ƙwallon dabino. Duk wani abin da ya shafi economy kuke cewa ko tattalin arziki yana hannun Yahudawan nan. Annabi yana zaune da su lafiya, babu tsangwama, babu tilas sai sun yi musulunci. Annabi ba ruwan shi da su, kawai abin da yake yi koyar da sahabbansa. Amma a haka suka naɗa wakilai cewa a je a zugo mutanen Makka kilomita 460, a je a zugo a yaƙi annabi. Malam maƙiyi, idan baka san maƙiyi baka koma kai karatu. Maƙiyi, kai maƙiyi bala'i ne malam. Maƙiyi bala'i ne. Kaji? Eh. Wani ma ƙiyayya ba mai zurfi ba ce. Jiya ina jin kun ga na yi sharing wani bidiyo. Ɗan uwa Malam Abdulaziz, abokin da'awarmu ne, shi ke ba da wannan labarin. Abin da ya faru da wani bawan Allah da ya je kudu neman kuɗi. Yana neman abincinsa a kudu, matarsa na nan arewa. Abin da ya roro ya roro sai ya zo ya kawo mata 'ya'yansu uku. Wannan mata sai ta lalace, sai ta kama bin namiji, ta samu namiji suna hulɗa. Kaga an samu cin amana ko? Gara mace ta je kotu ta ce a rabu da ita, ya fi ta kama hulɗa da namiji. Sai ta haɗa kai da wani namiji suka ci gaba da fasikancinsu. Suna yi, suna yi, suna yi, da abin ya masu daɗi, daga baya sai suka ga a'a, me zai hana ta baro ɗaya mijin ta zo ta aure shi? Ai kaga haka ya fi musu alheri akan fasikancin. Sai suka yi tsari cewa to ya za a kashe auren? Sai aka ce wai in ana so a kashe auren a ƙulla mai sharri. Mutumin nan yana zaune a kudu, waɗannan mutanen suka ɗauki wata yarinya haya cewa ta faɗa wannan mutum shi ya mata ciki. Shi fa mijin matan nan da ya tafi nemo abinci, ta faɗa shi ya mata ciki, aka biya ta. Aka nemo wata ƙawa, ke kuma ke ce ƙawarta, ki ba da shaida cewa kin san alaƙar su, don haka cikin nan nashi ne, ke ma za a biya ki kaza. Aka nemo shaidu, su ma aka biya su. Aka je wajen alƙalin gaskiya aka kai ƙara, aka ba shi kuɗi, aka biya shi. Duk wanda yake ciki aka sallami kowa. A lokacin da ake magana tun 2018 zuwa dai 2024 ɗin nan, mijin yana can a kulle. Bai ji ba bai gani ba, yana can a kulle. Ai malam na buzu ya ce maƙiyi ba ya da kaɗan. Eh, ko yaro ke faɗa da buzu, buzu ba zai haƙura ba, a yi ta kawai. Ko ba gane ba? A ai shi a wurin shi maƙiyi ba ya da bai da kaɗan. Yana can kulle, su kuma suna nan an kashe aure, ta aure wanda take so, suna shan shagali. Wata shari'a sai ina? Sai dai kiyama. A'a, kawai na kawo ƙara a raba ni da shi. Amma menene na ƙulla sharri? Sannan ga ɓata suna, sannan al'umman da matar ma mahaukaciya ce, ai ta ɓata wa ‘'ya'yanta suna domin ubansu ne ai. Kuma bata isa ta ce ba ubansu ba ne, har ga ‘ya'yansu uku. Ta isa? Yanzu ta ɓata wa ‘ya'yanta me? Za a ce ubansu ne yayi kaza yayi kaza. Yanzu ba a ƙulla maka sharri ko dan kana mai wa'azi, a'a kayi kaza, ka nemi mace, a'a kaza ne. Wai a ɗauki mace haya ta zo ta ce an mata ciki, kuma ƙarya take, kuɗi aka bata, kuma ta san ƙarya take. Wanda aka yi abin da shi ya ce abin yana damun shi kullum baya iya bacci. Shi dai an ɗauke shi haya ne, yana aikin keke napep, kullum da shi ake yawon yin wannan sharrin. Shi aikinsa dai a ɗauke shi wuni a biya shi. Ya ce amma a haka ba abin ya dame shi. Alama ce ta imani. A sai in koma da wurin ce na tuba wallahi abin nan ƙarya muka yi, ko da kai na in fidda in dan samu sauƙi, dan matsalar sai ta kai lahira ba za ta kare a nan ba. Amma dai akalla za a samu me sauƙi tunda mutum ya faɗi gaskiya. To waɗannan Yahudawa annabi yana zaune da su lafiya, suka lallaba suka tafi garin Madina, garin Makka, suna zugo Qurayshawa a yaƙi manzon Allah. Wa bazilina lahal wu'uda, ko al-uhud, Suna musu alkawari iri-iri ala an yaqifu bi janibil qurashiyin, cewa in za ku yaƙi annabi za mu tsaya muku. Tare fa ake kwana gari ɗaya, gari ɗaya, amma in za ku yaƙe shi za mu tsaya muku. Idahum kharaju liqitalil muslimina, idan 'yan Makka suka fito za su yaƙi annabi, tunda dama akwai yaƙi tsakani ko, da sun fito za a yaƙi annabi za mu tsaya musu, da haka za mu shiga muku. Ba yahude, malam, ba yahude bala'i ne, ba yahude bala'i ne, ya wuce duk yadda kake tsammani. Shi yasa Allah ya ce zaka samu wanda yafi tsananin kiyayya da musulmi, allazina ya ce al-yahudu wallazina ashraku latajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu al-yahud. Allah ya ce zaka samu wanda yafi tsananin kiyayya da masu imani, Allah ya ce Yahudawa ne, sai wayanda suka yi shirka da Allah. Wattafaqu ma'al mushrikina fi'lan, aka zauna aka yi agreement akan a cutawa manzon Allah. Wa wada'u ma'an khuttat al-qitali wal ghazwi, aka gama tsara yadda za a yi yaƙin, kwamandojin wannan ɓangaren da kwamandojin wannan ɓangaren, za ku bullo ta wuri kaza, ku shigo mashi ta wuri kaza, mu kuma za mu taro shi ta wuri kaza. Eh, wani aiki sai musulmi. An zo wancan ƙauyen an kashe mutane, an zagaya can an kashe mutane, ku kuma sai kuka je kuna bacci. Hai, ba ku yi kanku adalci ba. Eh, ai ko da ba ku iya tsayawa ku yi gadin kanku, ina ga alal aƙalli kar ku gaza, me ake cewa, menene, ko kare kusa in ya ga bai gane bai haushi. Na wani lokaci kare yana da amana, ko ba haka ba? In ya ga bai gane ba zai yi me? Zai yi haushi, ka tashi bacci. Amma yanzu wannan zamanin an wuce kowace unguwa ko tsakiya Abuja take, ku je ku yi bacci. Ya kamata ku samu wasu na farke, in sun ga ba su gane ba su gaya muku cewa akwai haɗari, ko ba haka ba? Akwai haɗari. A yanzu dai wannan zamanin ka dogara da 'yan sanda ko ka dogara da sojoji ka je ka yi bacci, malam, baka yi kanka adalci ba, ko baka gane ba? Ku tsaya idan ku buɗe, wasu na bacci, wasu na me, wasu na gadi. Da an ga ba a gane ba, kenan. A to kuna mazaje ku bari a zo ana kashe ku kaman tumaki, ai ba daidai ba ne. Wa fi tariqihim wa hum raji'una ila al-madina, yanzu an je an gama kullo sharri a Makka, a hanyar su ta dawowa Madina, harradu qabilatan min akbari qaba'il al-arab, nan suka hadu da wata kabila cikin manya-manyan kabilun Larabawa, suka zuga su. Eh, hiya qabilatu Ghatafan, sune kabilar Ghatafanawa. Ghatafanu aka zugo su, ku zo za a yaƙi musulmi, za a ci banza, za a kwashe dukiyarsu, za a karkashe su, kuma ku shigo faɗan, ku shigo a yi da ku. A tarihin tun da Allah ya kafa duniya, musulmi ba su taɓa kai ma wani hari ba ba dalili. Musulmi ba su haka, ana ganewa, ba su yi. Wattafaqu ma'a zu'ama'ihim ala al-indimami li jayshi Quraish, aka ittifaqi cewa za a haɗe da jaishu, runduna ta Quraishawa, a yaƙi manzan Allah. Kai malam, manzan Allah ya sha fama. Eh, annabi yana zaune da mutum lafiya, ashe mutumin yana can yana ƙulla masa sharri. Shi annabi yana zaune da shi lafiya, shi kuma yana can yana ƙullawa annabi sharri. Ko sai Allah. Wa wudi'at khuttat al-harb, aka yi tsarin yadda yaƙin zai zama. Wa wuziyat adawaraha, aka gama tsara yadda kowane ɓangare zai tsaya. Wane kuna wuri kaza, wane ku shigo ta wuri kaza, kuma ku bullo ta wuri kaza. Aka gama shiryawa. Fa Quraishun wa Ghatafan, Quraishawa da Ghatafanu yuhajimani almadinata bi jayshin aramramin kabirin, za su yaƙi garin Madina da wata irin runduna mai girman gaske, mai tarin yawa. Gaɗafana wannan suna da yawa. Sai aka ce to tun da ku ‘yan waje ne, mu Yahudawa bai san da faɗan ba, ba mu ciki, ba zai sani ba. Idan kuka koro su, mu kuma muna ciki sai mu tara.
Eh? Malam, zama da munafiki ba Yahude, malam. Muna nan za mu tara ku ku bullo ta waje. An riga an shirya, an shirya runduna. Kuma ka san duk yaƙin da aka ce an bushi aka yi maka, baka sani ba aka yi maka me kwantan bauna, ka fi shan wahala. Ce sa kullum ka zama a faɗake. To kaji, a duk lokacin da kake kan gaskiya, to malam, dole ne a yi ma taron dangi. In dai kana kan gaskiya, dole a yi ma taron dangi, a yi faɗa da kai, a ɓullo ba ta inda baka tsammani, a yaƙi ne, a zamantakewa ne, a rayuwa ne. Kaga dai wannan annabin Allah ne ake masa haka. Annabi ana masa wahayi, za a zo a gaya masa ga abin da ake shiryawa. Amma yau ni da kaiwa zai zo gaya mana? Mala'ika Jibrilu yana zuwa maka? Malam, ka san abin da za ka yi. Eh? Idan da bari kila mu je a tarihi, mu muka kawo tsarin isar da sako. Mu ne muke zuwa duk bayan kamar kilomita 1 ko 2 ko 3 ko 5, sai mu yi dogon tulluwa wanda mutum zai hausa mai zauna. In ya hango wani abu, lokacin ba waya, akwai wani abu haka zai kama sai ya hura. In ya hura, wannan ƙaran zai je wa na gaba, iya inda zai je na gaba, shi ma sai ya ɗauka ya hura. Ana ba da mai signal. Eh, akwai mai, akwai matsala. Ana sanarwa, sojoji kawai sai a shirya a hau dawaki, mayaka ne a shirye, a hau dawaki a tinkari inda haɗarin ya bullo. Mu ba haka nan muke zaune kara zube ba. Daga baya ne dai muka koma irin wannan kara zube, kowa ya shiga ɗaki da matarsa, kafin ya ankara sai ya ga ƙato tsaye a kansa da bindiga. Eh, a ce koma can gefe, kuma ya koma. A ce matarsa tuba kayanki, yana kallo kuma ta tube. Yana zaune gefe guda na kyarma, kuma wanda yake faɗin haka bai fi shi ƙarfi ba, ya mamaye shi ne mamaya. Haba malam. Wal yahudu yaqumuna bi dawrin takhribiyyin. Yan waje na shirin kawo wa annabi hari, yahudawan cikin gida su kuma suna taka rawa na rusawa dakhilal Madina, a cikin garin Madina. Kana kwana da maki baka sani ba. To kaji wa haulaha, da duk gefen Madina, fil waqti alladhi yubagituha fihi aljaysh almuhajim, a lokacin da rundunar da za ta kawo hari za ta kawo, su kuma a gida sun gama shirya yadda duk wanda ya zo za su kwale shi. Duk wanda ya baro filin yaƙi ya fito da gudu, ai ya me ya wahala. Me ya kore shi? Wahala ko? To su kuma sai su kwale shi, sai su ƙarasa wannan. Waɗanda suke neman faɗan nan fa, suke magana marginalization, suke riƙe da 95% na economy na Madina a matsayinsu na baƙi. Yahudawa a Madina baƙi ne. Abin da ya kawo su labarin Allah zai turo wani annabi a wani gari mai dabino. Su ne Yahuda, suna ga cikinsu za a aiko shi, suka tashi suka koma gurin, suka zauna, suka zama ‘yan kama wuri zauna, ba wanda ya zo da kokobo. Amma sai da suka koma kaso 95 na arzikin gurin sun mai da ‘yan ƙasa leburori. Amma duk da haka ba a yaƙe su ba, kuma an fi su yawa. Amma ka duba ƙullin da suka ƙulla, ka duba gani, ka duba ƙullin da suka ƙulla. Su da haka ya zama wajibi akan duk wasu masu kira ko masu dawa akan addini, wallahi su yi taka tsantsan da mamaya, su yi taka tsantsan da me? Da mamaya. A har kullum makiya na iya mamayar ku. Mamaya akwai ta makami wanda za a yaƙe ku, akwai mamayar da za a iya mamayar ku ta addini a raba ku da Allah. Ana ganewa? Duk wanda ya san ƙungiyar Izala da irin ayyukan da take yi musamman a lokacin farko, ya san cewa yanzu an samu waɗanda suka mamayi ƙungiyar. Ana ganewa? Aka shigo da rauni daga ciki, hada yunƙurin raba ƙungiyar gida nawa? Gida biyu.
Rabuwan da babu dalili a kansa. Babu. Wannan ƙungiya ta Izala, ko kana so ko baka so, ko ka yarda ko kada ka yarda, kowa ya san a Najeriya ta taka rawar da ba a taɓa samun ƙungiya da ta taka rawa wajen kawo gyara irin ƙungiyar Izala ba. Ba a taɓa samu ba. Wayar da mutane ma su shiga aikin gwamnati, su shiga soja, su shiga ɗan sanda, yana daga cikin kiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Ya mai da hankali akan wannan. Daga cikin abin da ƙungiyar ta yi, tabbatar da mata suna karatu, har karatun likitanci. Yau za ka ga malama mace tana wa'azi sakamakon zuwan Izala. Mata sun yi karatu har wa'azi suke yi. Duka wannan yana daga cikin sakamako ne na kiran Izala. Yau an wayi gari mata da wuya ka ga mace ko da 'yar ɗariƙa ce tana yawo ba hijabi. Duk wanda ka gani ana sa hijabi, malam, kiran Izala ne, ko ka yadda ko ka yadda, ko ka so ko baka so ba, gaskiya guda ɗaya ce. Kiran Izala, hijabi, rufe jiki, buɗe makarantu, har waɗanda ba sa son izalan yau fa wajen 'yan ɗariƙa za ka je, za ka gansu da makarantar matan aure. Alhali akwai kasasuwansu da suka ce karatun matan aure kafirci ne. Amma yau dole sun buɗe, matan sun ga an ba su da jahilci, sai mace ta ɗau gyalanta ta tafi makarantar 'yan izala karatu. A to bata iya wankan janaba ba, bata iya abubuwa na addini ba, kai kuma ba koya mata kake ba, sai ta je wajen koya. Sai suka ce to fa in ba mu buɗe namu ba, matanmu da 'ya'yanmu za su zama mai ɗan izala. Su ma suka buɗe nasu, dama su ake ku buɗe, ku buɗe naku yayi a dai karatu. Ko ba haka ba? Duk da ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta Izala ta yi a Najeriya, wannan baya hana kuma mu buɗe idonmu mu ga kuma yadda aka ribace mu. 'Yan siyasa sun mamaye ƙungiyar, sun shiga ciki, an yi mata kace-kace da siyasa. Daga cikin siyasa hada raba ƙungiyar biyu, ko ba haka ba? Hada shigo mata da tsare-tsaren da kai da ka gani wannan tsarin ya saba wa addini. Tsari ne na aro, amma ba addini ya ce a haka ba. So dole ne masu da'awa su tsaya su kula ta ina 'yan mamaya za su mamaye su, kuma da wani irin salo 'yan mamaya za su shigo mana, sannan me suke nema a wurinmu. Wani fa abin da yake so ya mamaye ka kawai ya zubar maka da mutunci, magana ka da take da tasiri ta daina tasiri. Akan haka yana iya kashe kuɗinsa. Yanzu don Allah ka taɓa tunanin za a samu wanda zai kashe kuɗinsa, ya kashe kuɗinsa, ya ɓata lokacinsa, ya ɗauko hayan mace ta ce an mata ciki, ya ɗauko hayan ƙawarta, ƙawan ma bata santa ba amma ya maida ta ƙawarta saboda kuɗi, ya bata kuɗi ya maida ta ƙawarta, ta ce eh ta shaida, a nemo shaidun ƙarya gaban alƙali a ba su kuɗi. Ka taɓa tsammanin mutum zai iya ɓata lokacinsa ya yi haka? Yanzu ina ruwana da kai da har zan ɓata lokacina a kanka? To amma wanda baya ƙaunarka ba abin da ba zai maka ba. Muna ganewa? Kai ne ya kamata a matsayinka na mai addini ka yi taka tsantsan da shi. Jama'a muna ganewa? Duk wata santa ta yi hankali da 'yan mamaya. Yanzu akwai wanda zai zo, ya zo masallacin nan misali. Duk yadda masallacin zai gaba sai ya taɗiye masallacin. Kuma in zai fito, in ya faɗa da ku ya za ku gane, zai fito a masoyinku ne. Eh, a masoyinku zai fito. A mai addini ya ga dama ya riƙa saka irin hulan nan taɓa ni ka ji hadisi da suke faɗa. Da kun gan shi kun ga waliyi, da masallaci ya yunƙura sai ya taɗiye shi, da santa ta yunƙura sai ya taɗiye ta. A ga abubuwa sun ƙi gaba sun ƙi baya, a rasa yadda aka yi. Haba malam, amma mai ku. Jama'a muna ganewa? Ana so musulmi ya zama ala wa'ayin tam, ƙwaƙwalwarka tana aiki. Duk ta inda mutum ya ɓullo kana kallon sa ras, kana ganin sa ras. Na Bahaushe ce kifi na ganin ka. Duk ta inda aka ɓullo mana ya kamata muna sane da abin da muke, ko ta ina mu zama a waye. Na sha faɗin wannan, ko tsakanin izala da ɗariƙa, tsakanin ƙungiyar, faɗan da ake bai kai haka ba.
Ana ganewa? Waɗanda ba mu ba suna amfani da wannan dama suna ƙara tunzura matsala. Bai kamata ya kai haka ba. Eh, salatul fati ban yi, kuma ba zan yi ba, kuma kai ka san ba zan yi salatul fati ba. Ko ba haka ba? Kai ma na san ba za ka yi nawa ba. To ka yi naka in yi nawa, amma abin da ya shafi musulunci mu taru mu haɗa ƙarfi mu ɗaga mai musulunci. In ya so in an gama faɗan waje sai mu dawo gida mu yi wannan. Allah ya sa ku da ganewa. Yawwa, mu je faɗan waje tare, in mun gama sai a dawo yi wannan. Amma ina duk abin da za mu arabu muke tafiya. Allah shi gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, na ga lokaci ya harare mu ko? To insha Allah za mu tsaya a nan. Yanzu dai an kullo sharri, ba mu sanya zai kare ba. Idan Allah ya kai mu rana ita yau dai an samu fitowa karatun, to sai mu ga inda za a abin nan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala, satin da ya wuce mun sanar mun.